Shin wai ana nan ga yin kame a ƙasar Libya ko an daina? Me yasa ake kama mutane a cikin wannan ƙasa? Idan an kama mutane, a ina ake kai su? Ta ya za a yi in mallaki fasfor ya zamo ina da shi? Shin wai idan ina da fasfor zai mini amfani a cikin wannan ƙasa ta Libya ko ba zai mini ba? Idan matsaltsalu suka taso na ana kama mutane a cikin wannan ƙasa, manyanmu da ƙasarmu ta turo muna suna ba da wata gudunmuwa ko ba sa badawa? Wannan abun shine za mu tattauna a halin yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Ba gaba da gaba ba, ko ta baya sai an shirya ko gidansu mutum kahin mutum. Ku yi hankuri da wannan kirarin nawa ne, kuma dole sai na yi ma kaina shi kuma in jinjina ma kaina. Ina fatan Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Dalilin da yasa ƙasar Libya take kama mutane tana kulle su shine kamar haka. Na farko, mutane suna shigowa a cikin wannan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Wani zaka same shi takardar da take amfani a cikin ƙasar shi ma ba a Libya ba, baya shigowa ƙasar Libya da ita, balle takardar da za ta baka izinin shigowa a cikin wannan ƙasa. Na biyu, mutane suna da ɗumbin yawa a cikin wannan ƙasa haliya yanzu. Duk mafi yawancin mutanen ƙasashen duniya suna a cikin wannan ƙasa ta Libya. Magana na uku kuma, akwai mutane da dama bakin haure suna cikin wannan ƙasa ta Libya suna yin abubuwa na asha. Sai za a duk lokaci zuwa lokaci abubuwa idan suka tashi yamutsewa, ba a bambanta wane ko wane, gaba ɗaya ne abin zai shafan kowa. Magana shine a dalili na farko. Magana na biyu, shin wai idan ina da fasfor zai mini amfani a cikin wannan ƙasa ta Libya ko ba zai mini ba? To jama'a, ya kamata ku buɗe kunne da kyau ku saurara. Fasfor da kuke gani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmancin gaske. Ko ina ka shiga a duniya za a sanin cewa kai ɗan wace ƙasa ne, a ina ne garinku. Za a san da cewa wannan mutumin mutum ne mai daraja, yana tafe da darajojin kanshi saboda bai ɓoye ma duniya cewa shi ko ɗan ina ne ba. Kar in cika muna da magana da yawa, akwai wani abu da ake ce ma igama. Ko da ka shigo a cikin wannan ƙasa ta Libya ba bisa izini ba, za ka iya, idan kana da fasfo ɗinka, za ka sa mai gidan da kake tare da shi ya je zawazat a maka igama. Igama idan ka ce ka yi ta ga hannun 'yan kasuwa, wasu za su iya su maka ita a ƙware ka a baka muzawwar. Idan aka kama ka a saman hanya ka ba da, aka tabbatar da cewa muzawwar ce, za ka iya kai kaso. Allah kaɗai ya san ranar da za ka fitowa, tunda ƙasa ce wadda akwai abubuwa na mulkin kama karya. Ai mini afuwa. Magana na biyu, mai gidanka idan zai tsayawa ya maka, to zai maka. A shi yasa muke kira da babban murya zuwa gare ku matasa cewa ku nemi ayyuka, tsayayyun ayyuka na kirki, waɗanda ko da matsala ta taso ma kana da wanda zai tsaya ya shige maka gaba. Ba dan komai ne muke ce muku ku daina mahatta ba, ba dan ba a samun kuɗi ba, ba dan ba dan ba dan ba, saboda akwai wani intérêt, shi yasa muke baku wannan shawara. Magana na gaba, idan aka kama mutane a ina ake kai su? Ana kai su wani wuri ne da ake ce ma kamar wani wuri hijira dai, sunan jahazkin hijira ghair shar'iyya. Ma'ana hijira ghair shar'iyya wani jahaz ne idan ka bi shi a yanda yake a larabci, kawai mutane ne waɗanda suka shigowa 'yan gudun hijira a taƙaice kenan. Amma akwai jahaz wanda aka sama suna hijira ghair shar'iyya. A wannan wurin aka zuwa nasu a je a kulle ku, a aje ku. Wuri ne yana kulle, babu wani tsayayyen iska wanda kake sha. Kana wuri ne baka da inci, abinci babu isasshe, ruwan sha babu isasshe, iska ma babu isasshe. Zaka zauna ne a cikin wani matsi ba tare da ka kashe wani ba, ba kuma mugun laifi ne kai ba, saboda ka shigo baka da takarda ne ta izinin zama ƙasa. Kana fatan wannan matsalar ta same ka? Idan baka fata, ka garzaya ka je ka yi takardu domin ka zauna a cikin wannan ƙasa lafiya. Maganar da ban ba da amsar shi ba, ɓangaren cewa idan kana da fasfo zai maka amfani. Idan kana da fasfo zai maka amfani, amma ba kwalin fasfo kaɗai ba, ba tare da yana da igama. Ko da kana da fasfo, in baya da igama to ka taka doka, amma tabbas za a ganin ka da kima, an san cewa kai ɗan ina ne. Magana na gaba wanda ya kamata kowa ya buɗe kunnen shi ya saurara, musamman ma waɗanda suke a cikin wannan ƙasa ta Libya. Mutane da dama suna so su turo takardunsu daga gida domin su je su yi fasfor, amma sun rasa hanyar da za su yi. To a ƙarƙashin shugaban da ke kula da ambassade ɗin Nijar da take a cikin wannan ƙasa ta Libya, ya yi ƙoƙari ya nemo da wata hal wadda za ta ba mu ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa mun yi fasfo. Wani hal ne? Ga lamba nan da kake gani kamar haka. Duk wani ɗan Nijar da yake da takardar shi ta aihuwa, bari in muna dalla-dalla. Idan kana so ka mallaki fasfo baka da shi, dole ne a ce kana da takarda ta aihuwa. Sannan akwai wata takarda ita ma da ake ce mata nationalité. Nationalité, takarda guda biyun ga Su ne ake buƙata gare ka, saboda a nan ƙasar Libi a ambassade suna yin carte d'identité, ba matsala ba ne ba. Idan ka je za su maka, idan ka je kai dossier kinka. Kenan mi wannan lamban da kuke gani su ne shugaban ambassade na wannan ƙasa ta Libya, na ganin cewa 'yan Nijar da dama suna so su yi fasfor amma sun rasa hanyar da za su ka takardunsu. Ya ce to wannan lamban ku ɗauke ta ku kiraya, mutumin yana a Yamai. Kenan kai da kake ƙasar Libya, wagga lamba ba kira za kai ba, sai dai ka ɗauka ka tura ma babanka ko ka tura ma yayanka ko mahaifiyanka ko abin da ya shafi danginka, wanda zai ɗauka wannan takarda ya tura ta a wurin wannan mutumin. Bayan an kai ma mutumin nan wannan takarda, kar ka dame shi da kira, saboda su da kansu za su amsa lambar ka. Idan takardar ta zo nan, su za su kiran ka su ce ma alo, takardar ka ta zo. Ina fatan kun fahimta, ko in ƙara maimaita muku. Wannan lambar da kuke gani, ambassade ɗinmu da muke da ita a cikin wannan ƙasa ta Libya ta ba da ta. Wannan lambar mai ita yana a Nijar, a Niamey. Idan kana da takardunka na nationalité da takardar aihuwa, babu magana na saƙon wani abu, takarda domin ne aka buɗe wannan abun dan a baku gudunmuwa. To idan kana so ka turo takardunka, ka ba iyayenka wagga lamba su kiraye shi, su ya waɗa musu inda yake a Yamai, su kai mai wannan takardun naka. A duk lokacin da za su turo saƙon su na harka ta gwamnati, to za a baro waɗannan takardun naka su zo nan, ka je ka yi dossier domin ka mallaki fasfo. Magana na gaba, na yi tambaya na ce idan aka kama mutanenmu, manyanmu suna ba da wata gudunmuwa game da wannan al'amari ko ba sa ba da? Wannan bawan Allah da kuke gani tsayayyen namiji ne, muna kuma jinjina mishi, ba dan ya ce mu yaba shi ba, bai ce mu yaba shi ba, amma aka ce duk abin da ya kamata a yaba to a yaba shi, ko ya yarda ko bai yarda ba. Don haka jinjina da kuma girmamawa ga gwani ta zama dole a yi ta. Don haka wannan bawan Allah da kuke gani a hali yanzu shine shugaban da yake kula da ambassade ta Niger da take a ƙasar Libya. Har da yanzu ba mu da ambassade a cikin wannan ƙasa ta Libya ba, sai dai muna da shugaban da yake kula da ita. Muna fatan wannan bawan Allah, Allah ya sa wata rana ya zamo shine ambassade ɗin ma da kanshi a cikin wannan ƙasa ta Libya, saboda aiki da kuma jajircewa da ƙoƙarin da yake yi. Muna ganin abin da yake yi a ƙasa, kuma muna fatan Allah ya taimake shi, ya kare shi da sharrin duk wani mai sharri. Magana na gaba jama'a, waɗannan bayan Allah tun lokacin da a cikin kafin azumi da aka fara wannan mugun kamen, suke yawo a cikin gari gari, tsakanin Tripoli, tsakanin Misrata da sauran garuruwa, da shi da sauran mataimakansu jama'a da suke cikin wata ƙungiya ta Haut Conseil, da su da waɗannan jama'a da délégué da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya, suke iya ƙoƙarin su na ganin cewa 'yan Nijar da ake kamawa sun samu sassauci game da abin da yake faruwa. Shi yasa muke ganin wasu bidiyoyi ma a kwanaki an je a gidan kaso ana cewa yara ƙanana za a fidda su a bari su tafi, manyan kuwa za a dubi hallin da za a yi a musu. Don haka jama'a 'yan Nijar, ina kira gare ku, kira da babban murya, ba dan ganin ba yanzu ƙura ta yi kamar ta lafa ba, ku yi tunanin cewa an daina kame. Ba za a taɓa daina kame ba a cikin ƙasar Libya. Magani guda ne, ka samu ka mallaki fasfor ɗinka. Bayan ka mallaki fasfor, ka yi ƙoƙari mai gidanka ya maka igama. Idan mai gidanka ya maka igama, lokacin hankalinka ya kwanta. Idan ba haka ba, a kowane lokaci kana cikin ɗarɗar da kuma fargaba saboda ka a kama ka. Muna fatan Allah ya ba ƙasashenmu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa. Mai magana Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Wannan bidiyon na zo in muku shine kyauta ruwan Allah. Ba abin da nake so da ku sai dai addu'a, Allah ya ji kan magabatanmu. Vive le Niger,